العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da lakca wacce muka fara a satuttuka na baya mai taken salafiya a zahirinta, wanda wannan shine zama na tara. Yau muna 18 kenan ko? 20 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 5 ga watan 10, shekara ta 2023 Nasraniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala muna bayani akan tafarki na magabata, wanda a baya mun tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa wanda suke da alaƙa da fahimtar wannan manhaji mai albarka, wanda malamai na baya da na yanzu suke yaban wannan tafarki. Har al-Imam al-Albani, Allah ya gafarta masa, yana cewa ufidukum bi anni ana salafi, ya ce ina fa'idantar da ku ku sani cewa ni ba salafi ne. Yace alal kitabi wa sunna, ina kan Qur'ani da sunna. Yace ala fahmi salafil umma, akan fahimtar magabatan wannan al'umma. Yace wa man lam yatabanna hadha al manhaj, wa man lam yatabanna hadha al manhaj, duk wanda bai yi riko da wannan manhajin bai sake shi ya riƙe wani, ya ce fala farqa indi bainahu wa bainal khawarij, ba bambanci a wajena ne tsakaninsa da khawarijawa ko yan shi'a ko waye. Yace a duk ba bambanci. Kafin shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa, yana bayanin cewa babu laifi ga wanda ya jingina kansa zuwa ga magabata, ya ce ya karfafu da haka, ya ce ya shelanta haka, ya ce fa inna mazhab as-salaf la yakunu illa haqqan, domin tafarki na magabata baya kasancewa face gaskiya. Haka nan al-Imam al-Sheikh Saleh Ali Sheikh, Allah ya gafarta masa ya tabbatar da shi akan addinin Allah, yake ta ana salafi wa aftakhir, ya ce ni ba salafi ne kuma ina alfahari da haka. Ba wani wajen zan je na dinga kama kama, a ina alfahari da kasancewa haka, kamar yadda muke alfahari da kasancewa mu musulmai, cewa wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala da ya mana. To haka nan muna alfahari da cewa mu salafawa ne, mu mabiya sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da atba'u tabi'in da wanda suka bi su da kyautata zuwa tashi alkiyama. Masala ta gaba da za mu tattauna a yau, wanda yiwuwar yau ya kasance shine zama na ƙarshe, za mu ba da majali a sati na gaba mai shigowa akan tabarki na magabata ko mai tambaya ya iya gabatar da ita, mu ba shi amsa gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ya sanar da mu. Mai magana na iya magana wata shuba A ce wai dole ne mutum ya jingina kansa zuwa ga magabata, dole ne mutum ya jingina kansa zuwa magabata na ƙwarai, ko kuma ya isa kawai mutum ya yi aiki irin nasu, ba sai ya ce ni ba salafe ba ne, ko ya kasance mai ya jingina kansa zuwa gawa, zuwa ga wani tafarki na daban, ko kuma ya shiru ba sai ya ce ni ba salafe ba ne. An gane abu guda biyu ne maka bara, ko dai ya ce ni ba wani salafiya, amma duk abin da salafiya take ɗauke da shi na yadda, amma ni ba zan ce ni ba salafi ba ne, ba ruwana da wannan. Wannan wata magana ce wacce daga baya aka kirkiro ta. Ko kuma ya ce a shi zai jingina kansa zuwa me, zuwa ga wani tafarki wanda ya saba wa magabata, amma kuma zai kasance shi akan tafarki na magabata cikin ayyukansa da aƙidarsa. Kamar me? Kamar mutum ya ce shi yana bin tafarkin magabata mai jingina kansa zuwa ga ash'ariyya da maturidiyya ga rafida ɗan shi'a ga qadariyya da kuma qadiriyya da Tijjaniya da duk wasu tafarki wanda ya saba tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jingina kansa zuwa ga wannan tafarkin tare da cewa me shi baya kan wannan tafarkin. To wannan mas'ala ce mai muhimmanci wanda wani zai ce ai shi ɗin nan shi ya da shi sufi ne, amma kaga ayyukansa sai ce ma aikinsa na Ahlus sunna ne, na salafawa ne. To me yasa kake jingina kanka zuwa gare shi? Kawai haka ne miya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kawai mutum ya jingina kansa zuwa ga wata firka ta aqida ko ta siyasa ko ta wani abu wanda ya saba addinin musulunci, ko da bai yi aiki irin wannan aikin ba, ya ce shi kansa wannan aikin bid'a ne. Wannan aikin bid'a ne. Yau a duniyance ma bid'a ne. Wannan mun san tela ne, sai ko ya ce ma likita ne, a dinga ce mai likita. Ta ce amma wannan makaryaci ne ko ba shi ne telan a wannan asibitin yaushe karatun kaga sai a ce mai makaryaci ko a duniyance ma kenan. Wannan manomi ne sai ce ma ɗan kasuwa ne, ana sabon gari yana da rumfa. Ko za mu je a ƙaryata ne za ka yi? A'a, mu ba mu san ka ya suna wannan ƙarya kenan. To mujarradin mutum ya jingina kansa a duniyance zuwa ga abin da baya jinginuwa zuwa gare shi, shi kansa mun yadda cewa ƙarya ce, ha'inci ne. To a addinance ma ƙarya ne, bid'a ne kuma. Ko da baka yi aiki irin wannan ba, ka ce ni ba a share ne, amma aikinka kuma na salafawa ne, to wannan aikin da kai bid'a ne. An gane? Sannan na biyu, baya halatta ga mutum ya jingina kansa zuwa ga wata firka ko ta ƙungiya ko wata jama'a, face ya jingina kansa zuwa ga musulunci takacce, ya jingina kansa zuwa ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa za mu ta gani kamar yadda zai zo mana a nan gaba maganganun magabata. Al-Imam Ahmad yana cewa, yana wa wani ɗalibinsa nasiha, ya ce ya ahwal Sunansa kenan. Ya kai Ahwal, la tatakallam fi mas'alatin, kada ka sake kai magana akan wata mas'ala laysa laka fiha salafun aw laysa laka fiha imam. Kada ka sake kai magana akan wata mas'ala baka da wanda ya riga ka cikin magabata, baka da shugaba a ciki. Sai kasance ya dingina mas'alar da duk za a yi magana, kaka sake ka kage ta ko ka yi ta bisa son zuciya, sai in kana da sanadi zuwa gawa magabata. Wannan shine addinin Allah. Sai sa Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi su da kyautatawa, su a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka jinginuwa zuwa gare su addini kuma girma ne da ɗaukaka. Amma jinginuwa zuwa wasunsu wannan ba addini ba ne, raba kai ne da neman kuma nuna da akwai tawaya a cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka almuhim wannan shubuwa ta jinginuwa zuwa ga wani abu wanda ba musulunci tatacce ba, wanda ba sunna da jama'a ba, to wannan yana nuna mana shi kansa mujarradan hakan bid'a ne, balantana kuma ka jingini kuma kai aiki da irin aikin wayancan din ma. Da haka in haka ne mun wuce wajen a wannan shi ba ta bayyana karara a gare mu cewa me cewa ba daidai ba ne. Kamar yadda mun in ban manta ba mun kawo tattauna ta al-Imam al-Albani, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, da yake tattaunawa da wani ɗalibi wanda yake inkarin a jingina kansa zuwa ga salafiya, sai ce ya ishe ce shi musulmi ne. Sai ce to zan gaya ma sai Ibn Arabi ko mu anan mu baka misali, su Abdul Jabbar, su mai tatsi ne, sai ‘yan Boko Haram Muhammad Yusuf, su Zakzaky da makamantansu, su Kala Ƙato masu ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da makamantansu, gaba ɗaya suna cewa kansu ne musulmai. To yayin da ka zo ka ce ni musulmi ne, su ma suka ce su musulmai ne, ya za mu rarrabe tsakanin wannan da wancan? Ba bambanci. To amma yayin da ya ce yanda suke fada mu ƴan musulmai ne masu bin Qur'ani zalla, kaga su ma sun bambance kansu ba. Wannan ai mu sufaye ne masu bin Abdulkadir Jilani, sun bambanta kansu, ɗan Kadiriya. Wannan suka ce a mu sufaye ne masu bin Tijjani, sun bambanta kansu. Ko masu bin Tijjanin kala-kala ne, waɗanda suke bin tafarkin faida ta Ibrahim Inyasi, kaga sun sake bambance kansu. Ko da sun haɗu da wa'yancan ta can ta nan sai su rabu. Kamar yadda yanzu za ga 'yan Tijjaniya suna juna raddi kuma ko sai ga wasu sun fito suna yi wasu ɗan antiraddi, suna cewa waɗannan ba musulmai ba ne, kafirai ne. Wa zai ce za ka zama Allah ko ɗan antifar ya fi su gaskiya? Abin da yake cikin littattafan su ne, yana ɗaukowa ya karanta, yana ɗaukowa ya ce ga abin da aka wala aina a cikin littattafansu. Su kuma ba su sai su yi wayo, sai su da kan shari'a, su zancen haƙiƙa faira, sai su ina ai Allah ya ce annabi yana zo me in ya san ya faɗa, me Tijjani ya faɗa, sai ku gaya mana. A nan ne za mu gane gaskiyar magana ku ko ƙaryarta. An gane ku? Da haka jinginuwa ga wani tafarki ba tafarki na gaskiya ba, iya hakan ma ɓata ne, balantana kuma kai aiki da irin wancan tafarkin, wal iyaz billah. Sai masala ta gaba, wata shuba suna cewa wai mai sa ku matsorata ne, Saboda ba kwa fitowa ku yi almuzaharat mai kenan zanga-zanga, kuma kuna cewa bai halatta ba. Haka nan kuna cewa al-idrabu ala al-amal bai halatta ba. Sai al-idrabu ala al-amal shi da yajin aiki bai halatta ba. Nau'i ne na fito na fito ga shugabanni. Har wasu 'yan bid'a da gwamman 'yan izala suna kafa hujja da cewa ai constitution ya ba su dama. Ko juma'an nan da ta gabata, shugaban 'yan wancan majan, 'yan wannan majan na kusa ta biyu kenan, wanda dan shi duk ake ta rigima, dafta Dutsen Tanshi yana bayyana cewa yajin aikin nan da NUC da NLC za su tafi, muna goyon baya, kar su janye, domin nema talaka haƙƙi ne. Ni na ma yi mamaki a cikin a baya ba su tafi ba. Da haka in sun tafi kar su dawo sai an biya wa mutane bukatansu, kuma su ji tsoron Allah ka a ba su kuɗi su janye. Sai su tansa, wanda wannan iyalan zai nuna ma ba ta farki na magabata yake bi ba. To wannan ba tsoro ba ne, amsa bin nassosi ne na shari'a. Wa zai gaya min me yasa ake yin zanga-zanga? Wa zai gaya mana? Saboda me? Na? Dan neman yanci ɗaya kenan. Tilasta shugaba ya abin da bai niya ba. Na? Ta shi ne da duk tilasta ya shiga neman yanci da neman abin neman sassauci a rayuwa, sai a yi wannan zanga-zanga, a fito protest, ba ma yi, ba ma yi, shinkafa 3,000 muke so ta dawo.
Na uku ma tsoratar da shugaba cewa ƙarfinsa zai iya raguwa a kan.
Duk wannan yana nau'in da aka faɗa, tilasta shugaba da wajen tsoratar da shi, su mu ɗin nan mun fito mu 50,000, kai shugaba na ji da a to n an yafe, an dera, eh kudu ta ɗauka ayo kai ai wannan sai ai ku ai an soke yan sa su ɗan an soke shikenan an samu galaba. To wannan ba tafarki ne na gaskiya ba. Ku kuna kallo ne a duniyance, mu muna kallo ne a addinance. A duniyance muna tare da ku, constitution ya ba da dama an yi wani abu mu fito mu ce ba ma so, kuma shugaba daman constitution abin nan ita da makadiya sunanta mulki ga mutane zuwa mutane kuma akan mutane. Manufa yadda muka gani ya dace rayuwar mu ta tafi akan haka, su wakilanmu ne za su tsara mana dokoki akan haka. A constitution, demokradiyya constitution, in yanzu mutane wani gari suka haɗu gaba ɗaya suka ce su zina a wajen su ta halatta, dole wakilansu su je su nema masa yanci a halatta musu zina. Wannan shine constitution. Sai ga jan ce eh ya zina ta halatta, amma ga wacce ta kasance namiji ko mace ya wuce shekara 18. Sannan na biyu, banda fyaɗe, ana zuwa da yadda ki eh kai ma da yadda ka eh to ku tashi ku tafi, sun biya kansu buƙata ne. Constitution kenan. Dan banzan tsari. In ka zagi dan Allah ka kafarta. Shi kuma wannan mu zage shi bayan da zabi, in mun zage shi ma mun ƙara imani.
Saboda mun kafircewa duk tsarin da ba na Allah ba. Saboda haka wannan shine constitution. Sai ya halatta ma, yace zaka iya fitowa neman haƙƙinka, amma shi ma wai da ka'ida, banda tashin hankali, banda kone-kone, banda banda banda. Wanda duk zanga-zanga da kaga an yi ta neman yanci, asali ana yin ta ne ta lumana, al-muzaharat as-salamiyya ko as-salamiyya, shine zanga-zanga ta lumana ne, lumana an tafi a hankali. Ya ake take da ta hayaniya, kai baka da hankali, ka so hanya, ah wallahi kaza kaza, kotun nan da ta yanke hukunci ba mai yadda ba, waya waya, kuna yau kuna yi a hanya, kun san da mutane nawa za ku haɗu, wasu da makamai za su fito, wasu sun fito satan waya ne, wasu duk sun shiga cikin ku, kuma ba ku isa ku rarrabe kai duk wanda ya biyo ku abar da ku ku koma ana haka. Daman ku fito ne ku haɗa ne, ku haɗa mutane. To mutane sun zo, burin ku ya biya. To daga nan an je ba su sai ga ana wulla wuta gidan gwamnati, ana ganin motoci a hanya na gwamnati ana konewa. Kai wanda suka haɗa ma muzahara da ita wannan zanga-zanga sai su gudu, sai ragowar wanda suke ɗan iskar gari su da za su kammala ta. A zo a ce ina shugaban, ya gudu, ya fece, ya ga abin ya fi ƙarfinsa, shi kansa kwaci an kai mai hari za a kwaci waya sai fita a guje. To da haka duk abin da na aminci wai mu wai zanga-zanga lumana ƙarya ne, babu ita, babu ita. Don haka ko in constitution ya halatta ma abu, mu muna duba addini kuma ya halatta ma. Yanzu ka je Allah, me yasa kai kaza? Allah ina da yanci, constitution ya halatta mun a sakin layi na a za ku haɗu da zabaniya. In zabaniyawa suka yi kanka za ka gane kuraka. Ba dai ka saki layin ba a duniya, a can za a ɗora ka akan layi, za a ɗora ka akan layi. Kai musulmi ne, ba wani wanda zai zo ya kafa ma hujja da constitution akan yancinka. Mai musulunci ya ce? Musulunci abin da ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasma'u lil amir, tasma'u wa tuti'u lil amir, zaka ji kai biyayya ga shugaba. Yace wa in akhadha malaka wa in daraba dhahraka, ko da ya daki bayanka, wa akhadha malaka, ya kwaci dukiyarka, ce fasma wa ka ji kai biyayya. Sai ma yancin da zaka ɗaya cikin biyun nan ne ba, ko dai yana dukan ku duka in ma hissi, ko ba ku ji ba ku gani ba, kawai ku ga ana tafkan ku, ko duka ma'anawi, dukan da zaka ji a jikinka ba a mare ka ba, amma kana jin ƙunarka. Kayi digirin ba aiki, tsada dole masters ka jona ba aiki, tsare daktar wata ƙila a fita kayi daktarin ba aiki, ka zo neman ma ɗan ayyukan nan tun kana girman kai hakan sako ka dawo a unguwa ba kana neman ɗan ayyukan nan babu. Ga aure lokaci yana ƙwarewa har yanzu shiru, ga a gida iyaye sun yi rauni suna buƙatar taimako, ga 'yan uwa su ma suna buƙata wajenka, ga shi har yanzu duk rayuwar da kana shiga jami'a aji ɗaya ka tsara kanka tun ya zama tsara banza. Ina kammala na yi sabis a NNPC, a ina waye aini sai waje kaza, yanzu ba NNPC ba ko APC ba ka samu ba, ko shugaba na wa da ake cewa na 'yan siyasa a ce ka samu shi ba ya fi ƙarfinka. To kaga kana ji a jikinka. To kowanne dukan ne a cikin guda biyu. Ko sababi na gaba Ya ƙwace dukiyarka tana hannunka, ita ma ko hissiya kawai a ta rubuta ma tak tak kala kala, a ta rubuta ma abubuwa da ya kasance na kana ‘yan doka, kana saba kaza za ka ba da dubu kaza, kana kaza za ka yi kaza, ana kaza za a yi kaza. Ko kuma ma'anawiya, ya ɗauki dukiyarka ta baitul mali ya yi abin da ya ga dama da. Kamar yadda na ga wani ya nuna min wani comedy da wani ya sunansa, wani ɗan Bello ya yi, wani ya zo ɗan Maiduguri ne, ya ƙirƙira NAPEP nasa, wai zo wajen shugaban ƙasa, yalla wallahi muna so a sa mana kuɗi ne ko 'yan biliyan 2 ce za mu sanya kuɗin mu ƙera waɗannan, mu ma mu daina fita waje muna yin ta. Kana da garanti ɗin amincinsa? Ta ce eh, ina yalla kai ni ban yarda da shi ba. Wane eh a sa dala biliyan 6 a je a kawo mana daga India. Sai wata zuwa, yalla bai ni ne wannan helicopter a Kano. Okay, kai ne eh, to ya garantin sai yake? Ai yalla bai in Allah da mun samu biliyan 70 za mu kyautata, za mu masu kyau kaza kaza. Kai ban yarda da wannan ba. Kai sa mana biliyan 800 a siyo mana daga China. Wanda ya zo manufa dai gurgunta wanda ya kasance ɗan nan mun yarda da kai haka ne. To amma me annabi ya ce ai haƙuri. Zaka duk labarin da zaka ba mu, wanda yake bin taskar labarai ma ya sani. Ai waje kaza kaga wancan ministan kai kaka ga yadda ake sata kuɗi, kaga kaza, kaga wane, duk wannan mun samu labari. Sai me kuma matakin da zamu ɗauka? Matakin da zamu ɗauka kama haka: in kana da dama ka ga shugaba, ka je ka isan masa, shi kuma ya bibiya. In ba ka da dama, kana da dama haɗuwa da wanda yake da alaka ga shugaba, ka iya isan masa, ko ka rubuta wasiƙa ka bashi ya ba shugaba. In wannan ma ba kai wannan dama ba, sai ka haƙura kai wa shugaba addu'a, Allah ya waiwaye da zukatan shugabanninmu su gane wannan ɓarnar da ake yi, su toshe ta, dukiyar ta amfani al'umma. Sai abu da ƙarshe sai kuma mu ji biyayya. To wannan shine mu matakinmu. Shi yasa ba za ka taɓa jin mun ce ai wannan zaɓen da aka yi kotun nan ta yi adalci ko ba ta yi adalci ba. Oho, ta yi adalci ka ta yi adalci, dama kafarin tsari ne, ba ruwanmu da shi. Duk wanda ya zama shugaban a ciki kawai musulmai ne gaba ɗayansu, za mu ji mai biyayya. Mun bi maza ba ta Abdullahi ɗan Umar lokacin da ake yaƙi tsakanin Abdullahi bin Zubair da Marwan bin al-Hakam, da aka zo wai kai kana tare da wa? Yace nahnu ma'a man ghalaba, mu muna tare da wanda ya rinjaye, muna gefe ɗan gefe ba su zai tafafata ba ruwanmu. In sun kammala waye gwamna? Abba ne, Gawuna ne, kowanne musulmi ne, muna tare da shi, mun yi mubaya. Ba ni dogon labari. Ba za ka je yanzu yan wannan da sunan malamai wanda a yanzu kana jin sa a gidajen rediyo, a bidiyo, Facebook live da wane ne. Ni na jijji wanda ya fito wannan wanda wannan hukuncin waccan azzalumar gwamnatin da ta wuce ta lalata Kano, ta yi Allah ya isa, sai mun yi wannan jawabin. Jama'a ban ci gaba, ban cika irin wannan jawabin a ce akan mun bari ba, amma wallahi sai na yi kaza kaza saboda haƙƙinmu ne ake so a ci. Shi kuma wancan shi ma gaje alhamdulillah Allah ya tabbatar da gaskiya. Daman ga wannan ne ya ci zaɓe, wallahi shi ya ci zaɓe. Yanzu ga manuniya ta nuna, kuma ko kotun Gaba kai ko ta Allah ya isa aka je mu ne za mu alhamdulillah. Wayannan mutanen ba ku ga yadda suka fara rushe-rushe ba, ku ga a za ku rena wani hankali. Da ku shiga siyasa ku ba rigan malanta da ya fi muku, ku bar rigan malanta, ba aya ko hadisi da kai saka gaba wajen ita. Sai wannan shige da fice cikin abin da ya saba addinin sai gawo wata mafsada babba. Ita ce me? Kawai kana zaune sai kaga an kirkiro sabon abu, ɗan siyasa da sunan addini. Yanzu waye zai gaya mana wacce sallah aka yi wadda wa'yancan suka fara, su ma wa'ancan suka yi daga baya? Wayannan ne suka kirkiro musu, wanda Sani Ashir ya ja, aka yi sallah raka'a biyu a filin idi, aka idan aka yi khutba guda uku, khutba da Larabci aka yi, da Hausa aka yi, da Turanci. Ku kula, raka'a biyu aka idan aka yi khutba. Wannan wace irin sallah ce? Wanda ya ce salatul haja, ba haka take ba, amma salatul haja ce ita ma malamai da yawa sun da ibanta ta, amma ka bari ya ta inganta. Salatul haja mutum ya raka biyu ne, ya idan ya daga hannu ya roki Allah bukatarsa, ya tawassuli da wannan sallar tasa. Shine ana kyakkyawan zato a yanda ya zo a hadisi Allah zai biya ma bukatunka. Ita ce salatul haja. Sannan salatul haja ba inda aka ce duk mu haɗu, domin ibada kala-kala, da ibada jama'iyya da ibada fardiyya, kowace da shari'a ta zo da ita. In kai wannan ba a wajenta ba, kai wancan ba a wajenta ba, ka saba addini. Kamar yanzu mai yin sallah akan lokaci guda biyar din, amma ba a cikin jama'a, ya me ya saba addinin musulunci. A wajen wasu malaman ma ba shi da sallah, saboda sallah wajibin ta ce ita ce me warka'u ma rakina, kai a cikin jami'i. Da kuma ibada fardiyya wanda kowa shi ne zai miƙe da yinsa. In kuka kai tare da wancan, ka saba addini. Sai mu ce kai bayan sha da Allah kan mu tafi gida, matsaya ƙarfe 9 mai ta istighfari. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Kaga ya tabbata wannan dan a sunna istighfarina, amma haduwar da muka yi a nan ya zama mai bid'a. Ina fata an gani. Ko da duk ibada suna da asali, wancan sallar jam'i ce, a sallar salloli guda biyar na jam'i a cikin jama'a aka wajabta ma. In kai gefe kana soyayyen lalda a wajen wasu malama, a wajen wasu ma baka da sallah. Wannan kuma istighfari ne, wannan kowa a haƙƙinsa shi kaɗai yake yinsa. To sai muka haɗu muka ce zani, to shi ma wannan an mun yi shi kuma ba mu da lada. Shi yasa sahabbai suka ce muna irga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisi yana istighfari sama da so 70, sama da so 70. Bai ce muna yi tare da shi ba, ko in yace astaghfirullah mu ma sai mu ce astaghfirullah. An gane? Annabi ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, sai mu ma mu ce astaghfirullah. Ba haka sahabbai suka ce, muna irga yana naka, kai ma an kana naka, kai ma kana irga kayanka, in irga kake. Ina fata an gane, kowa daban yake. Naka ibada gida biyu. To ita mu da kan wannan sallar da ake magana, wace irin sallah ce? Mu ba mu santa ba a musulunci, kuma wanda ya dai izala ne, sune izalatu albid'a wa Iqamatus Sunna. Ina sunna? Ana aka rawaito wa ya ga irin wannan sallah? Kuma kama bari sallar ta inganta, shin ya halatta a yi ta domin neman a ci zaɓe ko domin ƙoƙarin tabbatar da mulki na demokradiyya?
Kada ku siyasantar da addini bayan Allah. Siyasar can daban, addini daban. Siyasa ta addini daban take da wacce, ba su da alaka ta kusa ko ta nesa. Sai sa dai da muka je mu ba 'yan siyasa ba ne, muna fara. Mu kuma ba ma kungiyanci a addini, muna fara. Mu matafiyar mu ita ce matafiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Duk abin da nassi ya zo da shi mun yi imani da shi. Duk abin da ya tabbata daga magabata, wannan shine addinin mu. Shikenan, iyanan ya wadatar da mu. Ba ruwanmu da wane ya ce ko shugaba ya ba da sakula ta fito daga shugaba na ƙungiya ya ce ai kaza, ya ce kada ai kaza, ya ce a wannan satin ai huɗu ba akan kaza, ya ce kada a dinga tattauna akan mas'ala kaza. Ba ruwanmu da shi. Ta yaya? Nassi ne yake juya mu, ba wani mutum guda ba. Sai kasance addinin Allah zai tabbata a haka. Almuhim dai, yin fito na fito ta muzahara, abin da muke cewa mai zanga-zanga, da yin tawaye wajen aikin gwamnati, a tafi yajin aiki, wannan ba daga cikin tafarki na gaskiya, ba daga cikin tafarki na magabata. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan zai tafi yajin aiki sai wata 2 baya aiki, kuma a biya shi kuɗinsa. Ka ta halal? Baka bai aikin ba, kuma aka biya ka kuɗin, kuma ka karɓa. Yanzu da za ce sun ce mai no work no pay suke ta, eh? To ba aiki ba biya. To yanzu ba kai ba, sai ga ana ta hakota ake shiga akai gwamnati ƙara, sun riƙe mana haƙi na wata 3, na wata 6. Wata 6 ba kai aiki ba, duk kuɗin talaka za a baka. Kai ba ɓarawo ne? In ba ɓarawo ba kai ba, me kai? Kana zaune a gida, daga danna waya sai kwanciya bacci, ko sai a ɗauko kuɗin wata 6 a baka. Wannan ai zalunci ne shi ba. Kai ba babban azalimi ne da kake gada a baka wannan kuɗin. Shi yasa mu ji tsoron Allah, ba daidai ba ne. Anda suka san abubuwan da suke yanzu a da Sudan, ni har na je na da ban taɓa ganin an yajin aiki ba na ɗaya, kuma albashin su ɗan kaɗan ne. Da wani yaro babansa, wani abokina babansa malami ne a jami'a, amma ka san an yi hutu mai suke kamar nan ne na ce ba ta suke zuwa su kasa kayan miya a kan titi. Don ka san albashin ba wani mai yawa ba ne, har hutu ya ƙare, kuma ba wani mai zanga-zanga, ba mai zagi, ba mai wani abin nan. Ka sake ma kai magana akan shugabansu, za a gane kwaranka. Sun gaji suna yi, su ma ba hazuci ba ne. Sai sa wata rana wani ɗan Uganda ya zo wajen aski, mai aski ne, wani ɗan Sudan ya zo aski, sun ɗan samu matsala Sudan da Uganda, yake ta zagin Sudan da shugaban ƙasa. Wannan kawai sai je rahoton nan sa. Aka zo nan, ina wani mai aski zai mana aski a gida, daman suna son irin wannan. An ɗauke ka special duty ba, Eh, home service.
Home service.
Aka ɗauke shi aka je gida, yana wa yara aski, ana cewa kai wannan albace da ai baka ga yadda muka ci ubansu ba, baka ga yadda muka yi waye waye mu. Daga nan bai dawo ba, washe gari sai gashi a boda Uganda, tsallaka don ubanka ya wuce, an maida shi gida saboda ya zagi shugabansu. Sai kai kana ci abincinmu, kana ci arzikinmu, kuma kana zagin shugabanmu. Saboda haka su sun san me suke, suna kuma cikin kuncin sama da mu, amma kuma suna ban abubuwan yanda ya dace. Kafin yanzu a shigar musu da wannan hayaniyar, su ma su karɓe ta irin namu na yanci yanci. Daga baya ƙasar ta zo ta lalace, har suna fatan da ma za ta dawo a baya kamar yadda take a baya, Wallahi alam, nan da shekara 20 ma bai zama lallai ta dawo yadda take a baya ɗin ba ma. Allah ya kiyaye mu. Da haka mu lura da waɗannan ababen da muka zayyana. Sai matsala ta gaba wanda da ita za mu rufe karatun gaba ɗaya. Suna cewa shuba kenan, me yasa to ku da kuke ikrarin ban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ku zo ku haɗe kan al'umma gaba ɗaya a waje guda ba? Duk wanda ya ce musulmi, a da cewa musulmi ne kuma ɗan uwanmu ne, a tafi tare. Ɗan Shi'a, ɗan Tatsine, ɗan Boko Haram, ɗan Izala, ɗan Ƙadiriya, ɗan Tijjaniya, ɗan Ahmadiyya, ɗan wane ne, gaba ɗayansu kuwa ya yarda da Allah ɗaya ne. Ya yarda gabas ita ce alƙibla, Ka'aba ita ce alƙibla, ya yarda da salloli guda biyar ɗin nan, ya yarda da azumi, ya yarda da aikin hajji, ya yarda da me? Zakka. To tun da haka ne duk gaba ɗaya mu musulmai ne, musulunci ya haɗe mu. Me yasa ba za mu yi ƙoƙarin abin da zai haɗa kanmu ba? Sai ku zo kuna cewa wannan ɗan bid'a ne, ai wancan ma ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne. Amsa shine sai mu ce eh haka ne, gaskiya ne, muna son kan haɗin kan musulmai, amma kamar yadda Allah ya hakaito haɗin kai yadda zai kasance da yadda ya kasance a baya. Allah ya ce wa atasimu, sai ce bi hablillah, bai ce wa atasimu jami'an, a sai ce bi hablillah, sai ce ku yi riko da igiya ta Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Me sai igiyar Allah? Musulunci ita ce sunna. Kenan duk wanda ya ba wannan igiya, Allah bai ce ka haɗa kai da shi ba, sai mu riko gaba ɗaya a kanta, sannan ce kada mu rarrabu. Kenan wanda ya rabu shine me? Shine wanda ya saba. To shi yasa ake so ya dawo. Haka Allah ya bada labarin sahabbai, yace ku tuna id kuntum a'da'an, ada baya kun kasance makiya, sai ce me? Fa'alafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatan da me? Da addini. Haka nan Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, Allah ne ya hada tsakanin zukatansu. Yace law anfaqta ma fil ardi jami'a, la ka bi kowa kuɗi, ka fitar da duk abin da yake duniyan nan gaba ɗayansa domin ka haɗa zukata na musulmai. Allah ya ce ma allafta baina qulubihim, wallahi da ba za ka iya haɗa tsakanin zuciyarsu ba. Kayo ka duba 'yan siyasa mana, yanzu ni gwamna ne ɗin nan ba zan san makina ba, kowa yana yi da kai, amma kana soka za ka gane kuranka. Kana soka a satin kaga ya Muktar, yalla bai, a gobe ina son zan je Abuja ne, to kamar dai da aka saba ina so za ka raka ni. Yalla bai, ina da wani uzuri ba zan iya halarta ba. A daga satin farko, amma da shi yake kare request ma, yalla bai na je za a yi tafiya da ni dai za a ko, amma yanzu yalla ban ne yake neman sa yake zamewa. Wannan fa ya daga, ta biyu ya daga, ta uku ya ki daga, ta huɗu ma blocking ɗinsa. Yana kira sai dai ga waya ta dawo, a ya kira ta dawo ba ta shiga, ya kira ta dawo, ya yi blocking ɗinsa, ya ɗau ta waya ya kira sai ga ta shiga. A ba Allah nan me ya faru?
Sai kira ce, yalla bai na wasu abubuwa ne, ni yanzu ba zan iya wasu abubuwa waɗannan abubuwan ba, ai mun abuwa kawai. Yanzu ina tabbatar ma da za ka je ka samu Gawuna da ya baka labari lokacin da aka ce ya faɗi zaɓe, tsakanin wanda suka je da mai waya da ko a hanya ba sa so samu, da lokacin da yanzu kuma aka zo aka ce ai shi ne halattaccen gwamna, kawai yana jira a rantsar da shi ne. Yanzu da za ka same shi za ga suwaye yanzu suka dawo kuma wanda da tun yaushe sun mantar da shi, yanzu kuma sun dawo suna kama kafa, wani na son kwamishina, wani SA, wani wane ne. So wannan ke na nuna ma ba a haɗin kai sai da addini. Duk haɗin kai wanda ba na addini ba na banza ne, na duniya ne, zai lalace saboda wata maslaha ce tana ƙarewa an tarwazi. Wannan ba ajin kuɗa ba za amsa ka ne kullum haka.
Na'am.
Bayan kun yi sabis kowa ya nasa waje, ba shi ba kai. Shekara 5 kowa da zai kamar na san ka kai saka ba amsa ba ko ba gaba, kamar na san ka. Eh wallahi ba biyu ke kai biyu ke da a wanne department kake? Sai ko ba wanda okay, ashe ajin mu ne ma ko ka gano. Allahu akbar. Sai na tuna saboda ne maslaha ta kare. Amma a wancan lokacin in kai zazzaɓi tare kuka yi da shi, saboda ya san in ka wuce da matsala, in ka zo wallahi ba za ka iya biyan kuɗin registration ba, inda kuɗi a hannunsa sai ya biya ba, saboda shi ba wai taimakon kai kansa yake taimaka. Yanzu da wannan taimakon ya ƙare sai ya yanke, sai ya yanke. Nan makwabcinmu da wanda ya riƙe sakataren gwamnati yana kai, wallahi duk shekara da layya na san ana shigowa da raguna na kwamishinoni na waye na wacce na yan kwangila na wallahi a gidansa ana shigowa da raguna, ina gani sun fi 100. Yanzu ko ɗaya ba a kawa, ko ɗaya ya wuce tun yaushe an gaba. Yanzu ya sauka wajen shekara 10 ko na ɗan kawai cin ana ɗan zuwa wata 2 a gaisa, yanzu an daina, sai dai kwana ya haɗi ne da ya yi na Saudi. To ka gane shine abin da Allah ya faɗa. Da za ka fitar da abin da yake cikin ƙasar nan gaba ɗaya ba za ka iya haɗa tsakanin zukatan bayi ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya haɗa tsakanin zukata. Da haka ka gane cewa hakan da ake daidai ne, ba laifi ba ne. Wancan ba mu ce kaza ba, wancan haka ne, duk mun yarda da abubuwan nan da aka faɗa. Amma inda ake aka samu saɓani, yadda ce wani lokacin ta baki. Don muna kallon gabas muna wa muna a ya ce la ilaha illallah, amma bai kiyaye ma'anarta ba. Ya ce la ilaha illallah yana kiran wani Allah. Ya ce la ilaha illallah yana zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la ilaha illallah yana ganin da akwai tawaya a littafin Allah. Ya ce la ilaha illallah bai ma yadda da hadisan manzon Allah ba. Wanda ya ce sai kuma ka ce duk gaba ɗaya a zuwa hadisi ta ina? Ta ina? An gaya ma shi wata maja ce ta wata ta Buhari da aka yi ta baya ta APC, wanda wata jam'iyyoyi suka haɗu gaba ɗaya suka dunkule suka ba da mai APC. An gaya ma irin wannan majar ce. Idan ma da aka haɗe kowanne daman da bukatunsa ya zo da yadda za a tafi. Amma wannan in kana so a yi wannan maja, to kowa ya ajiye bukatunsa, mu tafi yadda Allah yake buƙata. To da kowa ma sai a zo a yi maja. Allah ya gaya ma yake cewa a suratu Ali Imran, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin, kace ya ku ahlal kitabi, rabu wannan mu da ku da muke raddin nan duk mu ajiye shi, ku zo zuwa ta kalma sawa'un bainana wa bainakum, mu da ku mun zama ɗaya in dai kun yarda da kalmomin nan. Shine Allah na'budu illa Allah, kada mu bauta kowa sai Allah. Sai me? Wala nushrika bi shay'a, Kada mu hada shi da wani wajen bauta. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada sashe mai riki sashe ababan bauta koma bayan Allah. Wannan ita ce abin da zai hada mana kai. Allah ce fa in tawallu, in sun kiyarda, fa qulu shahadu, ka ce da su ku shaida bi anna muslimun, mu musulmai ne, ba mu ba ku, kowa ya harkarsa da ba. Wannan shi ne musulunci. Inda haka ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya yaƙin Tabuka, wasu sahabbai suka ga sababbin musulunta ba su jima da shiga musulunci ba, sai ga wasu ana suna bautar, suna neman tsani da neman tawassali da bauta ga wata bishiya ta magarya. Sai abin ya ba su sha'awa, ba su jima da musulunta ba. Sai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma a sanya mana zata anwa ɗayan waccan magarya. Da suka ga wata magarya shiganta ta fi ta ma inuwa, kamar yadda su ma suke da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar. Wannan shine kamar yadda Annabi Musa mutanen suka ce da shi, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Allah ya ce su ma sun zo wucewa suka tarar da wasu mutane ya akufuna ala asnamin lahum, sun lazimci gumakansu. Faqalu, sai mutanen Annabi Musa suka ce, ya Musa ja'al lana ilahan, ya kai Annabi Musa sanya mana abun bauta kama lahum aliha, tunda wancan abun bautar Allah da muke bauta ba ma ganin sa, yanzu a sanya mana wanda za mu dinga gani, kamar da su suna da aliha ababen bauta, mu guda ɗaya za a sa mana. Sai qala innakum qaumun tajhalun, ya ce ku mutane ne masu yawan wauta, zuwa ƙarshen abin da ya bayani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sun hanya ce, wallahi sai kun ba hanyar waɗanda suka gabace ku, zuwa ƙarshen hadisi. Anan mai faɗi na iya faɗa ana waje an tafi yaƙi, ya dace a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kada yi wa'azi dan kada a rabu gida biyu. Wasu ce to an haka ne mu rabu da kai, sai a samu wani. Amma ina bai dame shi ba, bai dame shi ba. Da haka haɗuwa akan gaskiya ake yi, ba wai akan tara jama'a ba. Malamin malamanmu a Sheikh Muhammad Aman Aljami, Allah ya gafarta masa, yana cewa misalin ɗan ikhwan masu son haɗa kan kowa da kowa, wasu ce a fara haɗa kan mutane, sannan daga baya a karantar da su, a bayyana musu addini. Ya ce misalin su kamar misalin wanda yana cikin kasuwa ne aka kira sallah, ya ce ya ku jama'a, kowa ya to masallaci, da mai alwala da mara alwala, da namiji da mace, da yaro da babba, da mai jinin al'ada, kowa wayan da yake ko ya zo ya sallah, saboda so muke a gaggaba ɗaya kowa musulmi ne, kowa yana sallah. Ya ce sallah ta yi? Ya ce to wannan shine daidai da wanda yake son haɗa kan al'umma, tunda mai gaskiya shine zai ce ya jama'a an yi kiran sallah, wanda bai alwala ba ya yi alwala, wanda ba shi da tsarki ya tsarki sannan ya zo ya alwala, mai jinin al'ada ba ta sallah kaza. Wannan shine addini ko? Amma dai kowa ba ya to so muke a gan mu da yawa gaba ɗaya kowa yana sallah. To wannan shine misalin wanda yake son hana kanwa, haɗa kan gaba ɗaya al'umma akan abu guda ɗaya. Kakke mun raddi kan nai ma raddi, kan na zo na ce ƴan faira masu cewa kowa Allah, kowa Allah ne, kada na fito na bayanin batansu da kafircinsu, su ma kar su fito su bayanin maganganun da muke ba daidai ba ne, zagin da suke mana su daina. Sai mu da gaba ɗaya, duk gaba ɗayan mu nan musulmai ne. Don haka mai lallaba arnan duniya da suke yaƙan mu, mu haɗa kai mu kawar da su. Wannan zancen banza ne, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ka karanta tarihi kuma ka san da haka, duk ƙasar da arna suka ga mafi yawanci sun samu galaba a kanta, to an haɗa kai ne da munafukan musulmai, da su ake haɗa kai. Duk ƙasar da kaga a da da yanzu, duk ƙasar da kaga an yaka, to da munafukan musulmai ake haɗan kai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka ina fatan mun gama da wannan shubha din. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Allah alam. Assalamu.